A shikenan aka ɗauki Bilkisu aka bata baba dai ta tafi. Ta tafi Bilkisu, ta sa Bilkisu a makaranta, makaranta mai kyau, tana biya Bilkisu, tana biya Bilkisu. Rana ɗaya sai mamanta ta aike ta, after ta yi 3 years da maman, sai maman ta aike ta kan cewa ta je ta siyo musu wani abu a waje, saboda ta saba da garin da suka maman take aure. Ta kama hanya tirin tirin kawai tana tafiya, ta ce tun abu ya juya mata kai. Tana 17 kawai sai ta tsaye da mota, ta ce a kai ta garin baban. Ha, ta shiga mota, ɗan kuɗin da yake hannunta na aike bai cika kuɗin mota ba. Ta shiga mota da wani mutum, sai ya ce mata ina ta ce ga, sai ce nawa ne a hannunta, ta gaya masa, ya cika mata kuɗin mota, suka tafi garin. Tana zuwa garin da babanta yake, kawai ta tafi gidan babanta. Tana zuwa, already babanta ya rabu da wannan mata da suka riƙe ta suka mata azaba, ya auri wata mata kuma. Tana zuwa ta je gidan babanta. Tana zuwa ta shiga gidan, ana lale marhaban, aka ganta kaza kaza. Ta ce min ita a lokacin bata san abin da ake kira da kiranye ba, ashe kiranye aka yi mata. An aka sana aka ce an yi kiranye, sai ga ta da gida. Ta ce zama i zama a tsakanin su, an dan kwana 2 aka mata zancen mamanta, ta ji ta matsa na mamanta, ba ta san ganin mamanta. To yanzu jama'a, ina amfanin wannan? Ya zaka raba ya da uwarta, ta ji ba ta son uwarta? Wannan ba daidai ba ne. Akwai hisabi fa, akwai hisabi. Ko kai ka haifi mutum, Allah bai baka, Allah kamar ajiyar sa baka, bai baka dan ka cutar da shi ta wani hali ba. Zance na Allah, na yadda iyayen suna dan wani kuskure, Ubangiji Allah dai, Ubangiji ya shiga lamarin, Allah kuma ya yafi mana. So ta zo ta tsani uwarta, ba ta son uwarta. Shikenan babanta ya ɗauki, babanta yana da kuɗi, to sai ya ɗauki sai ta a makaranta. Yana babban aiki yake da shi, sai ya sa ta a makaranta irin private school haka, yana biya. So idan zai biya makarantar nan yanda yake da sauran yara, wato an da sauran yaran su yi makarantar, ita ce ba a yadda ba. Su in dai an zo biyan school fees ɗin nan, an dinga cakwaikwaiwa a gidan da tashin hankali da waye, ba ta da wanda zai tsaya mata ita. Sai ta ce da kanta ta ji tausayin baban, sai ta je ta cire kanta, ta tafi makota, tunda ita inda take kwana ma an ka gani ba za ka ce da gida ba ce. Ta tafi makota, makotansu sun yi WTC a garin da suke. Ta ce su bata aron uniform, da Allah ya taimaka kuma a cire ta. Ta gaya in gidan a sata a WTC. Ai haka su sun san irin halin da take ciki. Ka je aka sata a WTC a gidan, suka bata uniform din sai in gidan, sai ta tafiya WTC ɗinta, ta zo gama makaranta. To ta ce ta tsumbure ita ba kamar sauran 'ya'yan gida ba, saboda ba ta samun walwala da za ta shiga cikin yara. Sai baban ta yi ma abokinsa complain, sai aboki ya ce barka ji, ta ma isa aure yanzu, a mata aure kawai, ka mata aure ka huta. Baban ya ce to yayi daidai, ya ɗauki abin nan. Shikenan ana magana, tace ita saurayi idan ya mata magana ba ta kula shi, saboda ba ta da yanci, freedom a gidansu da za ta ka saurayi ta ce saurayin ta kula, ba ta isa ba wallahi. Gashi ta isa kula saurayi. Ta ce to kawai sai ba ta damuwa. Sai aka zo aka ce mata ai matar babanta da take gidan, dan gidan wan babanta wai yana son yarinya, za a musu aure. Kai ka ji, matar da ba a zauna lafiya ke kina mata azaba, wato za ku ɗauki in mutane ku je ku ƙarasa musu ita. Haka dai